Sannu sannunku, sannu sannunmu. Ah, to jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kaman a kullum. Topic ɗin yau ni nake so na kawo. Ina so mu tattauna ne a cikin abubuwan da suke ta faruwa a society ɗinmu akan wannan insecurity da sace-sacen mutane. Na farko tukuna addu'a za mu yi, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifan. Allah kuma ya san yadda zai yi da su. Allah ya kiyaye mu. Allah kuma ya sa gwamnati ta tashi tsaye ta taimaka ta tsare al'ummanta. Na gode sosai. A yau muna tare da babbar baƙuwa wanda za mu gabatar muku da ita a yanzu. Jaruma ce a masana'antar Kannywood, sun yi zamani, sannan kuma har yanzu suna ɗaya daga cikin mutanen da muka kalla a masana'antar Kannywood har muka ce ma muna sha'awan wannan sana'a muka shigo. Nan ba da daɗewa ba za mu shigo da Bororoji. Sannu da zuwa, Big Sis. Salamu alaikum. Sannu sannu. Barka, bismillah. Yanzu Big Sis, zaki iya rera mana baiti kaɗan daga cikin waƙar farkon da kika yi?
To, zan iya.
To, bismillah.
Sai dai muryar ta ce sai a hankali.
A dama ba komai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lafiya uban girma kai nake wa bege. Lafiya uban girma kai nake wa bege. Ya Rabbana ilahi a gare ka zanta roƙo. Kake biyan buƙatuna in na zo da ƙoƙo. Ya Rabbi ƙara ƙara min in da saƙo. In bibiya wa mai nisa har ya riske saƙo. Komai na so a waƙar nan ce wa Fati ɗauka Allah ce da ni in miƙo. Baitin yabon ma'aiki ne ya ilahi duba. Kar ka shafa roƙo na zuljalal karɓi. Ba ni son katatacce na yi riƙo da gaibi.
Yanzu a fina-finai da kika yi, wani fim ne a cikin fina-finanki za ki iya faɗawa 'yan zamanin nan da za su iya gane wace ce Fati Baffa?
Ito sis, kin san akwai fina-finai da yawa da na yi a baya wanda ba mamakin wasu sun ɗan kalle shi 'yan zamani. Kin ga kamar akwai Mashin, akwai Bararoji, akwai Tubali, akwai Kasko, akwai Sunduki. To akwai su dai da yawa haka. Ba
Kamar fina-finai nawa ne kika yi a zamanin ku?
Wallahi to at least dai a lokacin zan iya ƙiyasta kamar ko da kusan ko 100 ko ƙasa da haka. Dan a da kin ga tun kaset ne kafin a zo CD. To ina da su da a ajiye kaina, ni kaina ina jin na yi producing ɗin fim na wani kaina da kuɗina da komai ya fi guda bakwai. Da kuɗina da komai nawa na kaina a wannan lokutan.
Yanzu misali harkar fina-finai a yanzu, da za a ce ga role, ga script ya zo, ga role kuma ya kira ki, za ki dawo ne ko kawai kina gani kamar a barki a gefen ƙasidarki da kike yi a yanzu ya ishe ki?
Eh to alhamdulillahi, kin san ko a kwanan nan ma ɗan wata ɗaya da ya wuce, at least ko wata ɗaya ko fin haka, na yi wani fim series ne, Katanga. Bayan shi ma na ƙara yin wani.
A to har yanzu kina nan kenan.
Eh to ai ina ɗana in dai an kira ni.
Haka.
Kin san shi ɓangare ne ban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daban. Ɓangaren kuma kasuwancin ka daban. Ai fim sana'ar ka ce.
Haka.
Duk abin da ka samu sanadin fim ka samu. Kin gane? Don haka idan har sun kira ka bai kamata ka ƙi karɓar shi ba. Hidima ta Annabi ba zai hana ka ka tafi fim ba, sannan fim ba zai hana ka hidimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ko wannan series ɗin da na fita, ina da majalisai da aka kira ni. Da na zo gurin series ɗin na roƙe su alfarma. Na ce musu da Allah time kaza daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 ina da majalisi. Su ɗan mun wannan alfarmar in je. Kuma kin san duk abin da aka ce miki sis na Annabi ne, mutane ba sa ƙinsa.
Ba a wasa da
Ina faɗe suka ban wannan damar. Na tafi na je ne musu majalisi na gama na kuma dawo location.
To alhamdulillah.
To kin ga ba abin da zaka ce Allah sai godiya.
Har yanzu dai kina nan. To shikenan, to alhamdulillah. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To a cikin fina-finan da kika yi, Wanne ne ya fi kwanta miki a rai, kuma me yasa kike son shi?
Akwai wani fim da na yi, Kasko. Na sha wahala a cikin fim ɗin, da ni da Farida Jalal ne. An azabtar da ni sosai a cikin fim ɗin. Na so shi, baya da shi sai Rawani, wanda na yi tagaza Allah mai sama gyara, mai sama gyara ka ji kaina. To shi ma kin ga yayi mun. Ina son wa'innan fina-finan guda biyu.
Amma me yasa?
Kawai saboda kin ga role ɗin Tagaza Allah, role ɗin Rawani, ni ce main character ta fim ɗin, kuma na yi abubuwa da dama a cikin fim ɗin na rashin kunya na waye. Can kuma Kasko an azabtar ni, na sha wahala a cikin Kasko. Dalilan da yasa na fi ɗan son su kenan.
Masha Allah.
Gaskiya.
Za ki iya kwatanta rayuwar matan fim a da da na yanzu?
Eh, kin san mu gaskiya lokacin mu akwai mu da haɗin kai. Gabaki ɗaya mu, in kika lura ma za ki ga yawancin fina-finan da muka yi a da tare za ki ga mu a haɗe. Kuma up to yanzu da nake miki wannan magana yau, idan ɗaya daga cikin mu tana da wani abu, but ko mutuwa ko biki ko haihuwa ko wani abu dai, za ki gan mu gabaki ɗayan mu mun yi taron kwanmu da kwarkwatan mu mun je gurin. Idan kin ga mutum bai je ba, to a gaskiya bai da ba mamakin bai san abin ya faru ba ko kuma baya nan.
ko kuma baya
Yau wato, amma in kin lura a zamanin mu gaskiya muna da good haɗin kai a junan mu. Duk muka je location, in kika gan mu a location zaki rantse uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
To a ina aka samu matsala to a na yanzu?
Na yanzu?
Eh.
To ai ni na yanzu ba zan iya sani ba sis, tun da kin ga da yawa bana shiga ciki, kuma wasu ma wallahi a zahiri da ido na ban taɓa ganin su ba. To kin ga ba zan iya tantance meye matsalar na yanzu da na baya ba.
Na baya ba.
Sai dai kin san wasu abubuwa sukan iya faruwa, ko kuma ka dinga ji a media, ko kuma idan ka ya dinga gane maka a media. Sai nake dan fuskanta kamar na yanzu akwai dan kishi a tsakaninsu. In wannan ta zama ta kai wancan level din, sai wannan ma ta kai. In wannan ta yi wannan abin, sai wannan ma ta yi. To kin ga in aka sami irin wannan akasin, to gaskiya ba za a samu jituwa ba.
Kwanciyar hankali.
Yauwa, dole za a dinga samun rigingimu a tsakani da hassada da kuma irin ya za a yi in yi abu kaza, ko kuma ya wance ta kai kaza, ni ma in Allah da sai na kai wannan level ɗin da ta kai. To in har aka ce za a sa wannan abin a cikin zuciya, to fa ba za a samu zaman lafiya ba.
Za a wahala.
Za a wahala kuma, tunda Allah subhanahu wataala ma bai son gasa a ce wancan ta zama wane, wane na kai wannan level din sai na kai. Allah kowa da yanda ya yi shi, kuma kowa da matsayin da Allah ya ajiye shi.
Ajiye.
In Allah ya so ki fi ni, to fa duk inda zan kai sai kin fi ni. Duk inda zan kai sai kin fi ni. Sai dai kawai abin ya dinga damuna, amma fa ba zan isa in kamo ki ba. In kuma ni ce Allah ya ce sai na fi ki, to ke ma fa baki isa ba. To akwai mutanen da wataran ba su gane haka. Duk abin da ya faru since from the beginning rubutacce ne daga Allah. Tun daga ran da aka haife ka har izuwa komawarka ga Allah, an riga an rubuta abin da zai same ka. Ƙaddarar ka mai kyau da mara kyau a rubuce take. Sai dai addu'a, addu'a takan iya kau da ƙaddara mara kyau ta dawo mai kyau. To kin ga wannan mutane shine ba su ganewa. To Ubangiji Allah ya sa mu dinga ganewa.
Amin, amin, amin. A wani irin ƙalubale kuka fuskanta a zamanin ku?
To ni dai gaskiya ban samu ba. Ban kuma san wasu da suka samu ba, saboda mata in har an samu za ka iya sani. To mu dai ta ɓangaren, in dai ta ɓangaren shooting ne, gaskiya ba mu samu ƙalubale ba, tunda kowane fim za mu fita mu yi shi lafiya a watse, kowacce na marmarin wacce. In biki ne ya tashi, za ki ga mu mun zo kamar za mu cinye junanmu. Mu yi bikin mu mu gama lafiya.
Menene abin da ya fi damun ki a harkar fina-finan Hausa, musamman ɓangaren mata?
Yanzu
Saboda ai kin ce kina ganin wa'yansu abubuwa a social media ko wasu abin nan. Kina gani akwai wani abu da misali kike kalla kuma yake damun ki, ko kuma babu?
Gaskiya babu, iyaka ta kawai iyaka kin ga ita rayuwar nan, idan Allah zai sa mutanen mu ɗin matan su fuskanci ƴar shawara da zan bayar kaɗan. Akwai kamar yanayin wasu shigar da zaki ga ana yi a location. Ina jin wasu mutane a baya, a waje kenan, 'yan kallo, zaki ji suna cewa ku da na da da na yanzu ba iri ɗaya ba. Na da ba sa shiga kaza, ba sa kaza, ba sa kaza, kin gane ai. To suna ɓangaren magana da na fi ji a bayan fage bai wuce ana ƙorafi akan shiga ba. Shiga.
Amma shigan da ake yi a fina-finai, ba ki ganin laifin waɗanda suke haɗa wayannan films ɗin ba?
Masu ba su kaya. To ni kamar for me, idan yanzu in kika zo kika ban kaya, Idan har kina ina da understanding ni da ke, in kika ban kaya bai mun ba, ko kuma ina ganin zai dan taba min mutunci na, zan iya ce miki, "Sister, dan Allah kayan nan a canja mu," ko kuma why not idan na sa kayan nan ɗau wani abun in yi kwaba da shi wanda zai dan iya rufe min wannan mutuncin nawa.
Rufe maka.
Idan har kin iya da, sai in ce to ba lalle, sai in haƙura fa. Shi fa ɗaukaka daga Allah ce, kuma arzikin ka ba wanda ya isa ya toshe maka shi.
Tabbas.
Kin gane ai? To idan kika bani wannan kayan na ga bai mun ba, zan neme ki shawara ne, dan Allah ina so ki canjan kayan nan, ko kuma idan ma ya zama dole in sa kayan, to ban wani abin in kwaba wanda mutunci na ba zai zube a idon yan kallo ba.
Haka.
Amma idan kin ki, sai in haƙura wallahi. Ni fa for me kenan, amma ban san ragowar wasu ba.
To jama'a, mu dai ɗau darasi, mu ɗau shawara. Mu shawara ne mai kyau, za mu je mu dawo jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Fati Baffa. Za mu ci gaba. Big Sis. Ga tambaya nan. Kin taɓa soyayya da wani mawaƙi? Wane ne shi?
Eh, alhamdulillah na taɓa. Shekaru masu yawa da suka wuce a baya, Audu Boda ne.
Me ya faru? Me yasa ba a yi aure ba?
To ni abin da zan ce miki sis, kin san shi aure muƙaddari ne daga Ubangiji. A lokacin da nake tare da Boda an yi niyyar aure, don ba zan iya manta ba, har kusan rana an saka. Kuma har ma ba zan iya manta ba, har kusan waƙoƙi an buga na auren da ma anko a wannan lokacin. To amma kin san shi da yake Allah ya riga ya tsara maka abin da ya tsara maka. Wallahi ni dai zan iya cewa ba laifin zaune ba na tsaye, ba faɗa ba tashin hankali. Kawai Allah ya nisanta ni da shi. Ban mu taɓa faɗa da shi ba.
Kin yi da na sanin haka ko baki da na sanin?
To shi ai aure baka da na sani akan shi, in dai bai samu ba sai ka ce Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
Haka.
Ko ba haka ba? Tunda baka san me Allah ya zaba maka ya yanke yin wannan ba. Kin ga dan haka ba zan yi da na sani ba.
Za ki iya barin yarki ta yi fim?
Sosai ma. Sosai ma kuwa. Bayan ƴata ma, ƴan uwana ma suna fim ai. Ƙanwata ma wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya, daga ni sai ita, ta yi fim. Amma bai fi fim ɗaya aka yi mata aure ba a lokacin.
Allah. Big Sis, za ki iya auren ɗan fim?
Sosai ma kuwa.
Kaman waye? Da za a baki zaɓi.
Dukkansu wallahi, duk wanda Allah ya bani zaɓi a cikinsu zan karɓe shi. Saboda kowa yana da hali na kirki a cikin mazan 'yan fim. Kowa yana da halinsa, kuma kowa yana da halin da ya cancanci ka zauna da shi. Don haka duk wanda Allah ya bani zaɓi ne daga Ubangiji. Da zai bani, ba wanda ba zan iya zama da shi ba.
Ba na so.
To alhamdulillah sis, duk kin mun tambayar da kike son ki mun kuma na baki amsa.
Yes.
To bari in da kanki.
To.
Ina kallon social media, ana ta magana, ana ta magana. Sis ta rame, ta je ta yi slimming, ta yi surgery, ta yi wa abinda muke jin fa 'yan kallo ke faɗi. To ni kuma yanzu da na zo na same ki sai na ga yes, confirm kin rame, kin yi slimming, amma ni kuma slimming din sai na ga yayi fitting ɗinki.
Masha Allah.
To amma meye ke ya ja hankalinki har kika je kika yi slimming?
Lafiya na gaskiya.
Okay, to alhamdulillah.
Na sha faɗa, yana ta tambaya ta, nace lafiya na.
To alhamdulillah.
Ai kiba ba ba lafiya bane.
Gaskiya
Mutane ne ka san an ce akwai wata kalma da Hausa, an ce wai an ce wa makaho ga ido ya ce baya yana wari ne ko menene, something like that.
Ya ce baya so.
Saboda mutane da dama waɗanda ma suke da kiban da suke cewa, "Ah, gwara min in zauna da kiba," ba ta da hanyar da za ta rame ne. Wallahi sun san wahalar da kiba take kawowa.
Ko?
Sun san kuma illar kiba a wurin ɗan adam.
Gaskiya.
Kawai dai saboda kai ɗin ne an san ka, ka rame, ana cewa dan me.
Eh, haka kuma.
Saboda kin san masu kallon mu suna gani kamar they are entitled to rayuwarka. Irin kamar rayuwarka nan nasu ne. So yanda ake son ganin ka haka ake son ganin ka. Sannan kuma idan ka ce za ka yi abu saboda ɗan adam, wallahi ko lokacin da nake da ƙiba ana bullying ɗina, ana zagi na.
Gaskiya kuma. Eh, haka ne, haka ne.
Zaka ga wasu comment section, zaka ji mutum ya ce, "Kai, ta yi ƙiba, gaskiya shape ɗinta ya yi kaza, waye waye da sauransu."
Ta yi ƙiba gaskiya.
Kara mai ɗin ma ba za a duk abin da ka yi ɗan adam sai ya yi magana.
Ba za a bar cewa Gaskiya ɗan adam ba ka iya masa, Allah kaɗai shi ke iya wa ɗan adam, haka yake gaskiya.
Shi ne kawai. Shi ne kawai. To masu Masu kallo, kamar yadda ake bawa kowa dama, Big Sis, suna so su dinga tambaya irin kai tsaye su tambayi bakon da muka samu. Ko akwai wanda yake da tambayan da za mu yi wa Fati Baffa? Ya daga hannu, mai blue kaya. Bismillah.
So alhamdulillah, ni tambaya na anan shine, duk da mun san cewa Kano gari ne na bayan Allah kuma na masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a can baya an yi mawaƙa masoya Annabi haka da yawa. So amma ya kasance ke gashi hankalinki gaba ɗaya ya zamto cewa kin fi bin waƙoƙin shi haka da sauransu. Duk da dai ni ma gaskiya ina bin waƙoƙinsa haka da yawa, na iya su kuma da yawa da sauransu. Wannan shine tambayan.
To alhamdulillah. Abin da ya sa nake son in dinga juya waƙoƙin fada, saboda asali shi ne ya sa ni a hanya ta soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga kuma waƙoƙinsa in ka duba su a cikin duniya ma, ba zan ce maka a iya Kano ba, a duniya ma waƙoƙin fada na yaban Annabi ba inda bata shiga ba. Kuma ba wanda zai saka waƙar fada ta yaban Annabi bai ji zuciyarsa ta taɓu a cikin waƙarsa ba. Saboda kaga shi na fi shakuwa da shi, shi na sani. Don haka tun asali sama da shekara 12, ina jin zan iya maka wannan rantsuwa ko kafara ba zan ba, ban taɓa jin wata waƙa a cikin motata sama da shekara 12 in ba ta fada ba. Kowace irin waƙa da ka sani a duniya. Dan ko da a ce yau ka zo na shiga mota da kai, ka ɗau wata waƙar ka saka mun, kai ka sa da hannunka, to Allah Allah nake ka sauka ko wani sanadin da zai in cire in sa ta fada.
Saka. Allah.
Har kuma gobe haka nake.
Ko akwai wanda zai ƙara tambaya? Bismillah.
Ni tawa tambayar shine, me ya ja hankalinki na dawowa harkar fim? Duk da dai na da ne suka san ki, na yanzu ba sanin ki suka yi ba.
To alhamdulillah, dama ai ban bar fim ɗin Hausa ba ne. Kawai na ɗan ja baya ne. Dan ko a lokacin tun daga wani fim da na yi, Gidan Dambe na Rarara ne. Tun daga shi sai na zo na ɗan ja baya, ba na fitowa a fina-finai haka, ina ta wasu sabgogin. Amma ko a wannan lokacin idan an kira ni zan fita in aikin. Kin san shi kamar producers ne suke kiranka, ba kai zaka kai kanka ba. To in ba a kira ka ba dole ka zauna gefe. Ba da time ɗin da aka kira ka dole ka je gurin. Don haka ba ja baya na yi ba, bare a ce na tafi na dawo. Wasu ne suke ganin tunda ba na fitowa sosai kamar da, kamar na daina fim ne. Shi yasa zaki ji ina cewa na dawo fim. Wasu kuma sai suke cewa tsoro suke ji wai kar su kirawo mu mu ƙi zuwa musu aikin. Kuma ba shi bane, in dai an gwada kiran naka insha Allahu zaka ji.
To Big Sis, mun zo ƙarshen wannan interview kuma mun ji daɗi sosai. Zan baki sunaye guda biyu. Idan na baki wayannan sunaye, zaki zaɓan mana guda ɗaya a ciki. Ali Nuhu, Sani Danja.
Gaskiya sis da jika aiki kike.
Suna biyu kawai sis, zaki zaɓan man mutum ɗaya a ciki.
Wannan aikin ɗaure ni da guyu da jijiyoyin ƙafata.
Ah, ba Maganar ɗauri sis.
Tunda kowa nawa ne a cikin su. Sani nawa ne, Ali nawa ne. But amma tashin farko zan zaɓi Ali.
To. Faɗa min abubuwa guda uku da kika sani game da Ali Nuhu.
Alhamdulillahi. Ni in kika ce ma in faɗi sama da uku zan faɗa. Amma tunda uku kika ce zan faɗa. Na farko, Ali ya san karamci, ya san darajar ɗan adam, ya san mutunci. Kuma na farko, na biyu, Ali duk halin da kake ciki a rayuwarka ta duniya, in dai ka gaya ma Ali, insha Allahu, insha Allahu Ali zai ma nema maka mafita. Na uku, Ali baya fushi, baya faɗa. Duk inda kika kai da zafi, idan kika zo zaki faɗa da Ali, zai mai da abun wasa. Idan kin ɗebo wuta a bakinki, idan kika zo kan Ali, ke zai ce in ki kara in kama ƙasa da shi kike, zai ce haba ƙanwata, haba ƙanwata, akai kaza ayi kaza. In namiji ne, haba ƙanina, sai ya mai da abun nan wasa. Idan ka zo da faɗan ka sai dai ka ji kunya. To kin ga duk mai irin wannan halayen, alhamdulillah, mutum ne mai halin kirki.
Ne.
Ba zan taɓa mantawa ba. Kin san shi Allah ba yadda baya jarabtar bawa ta kowanne irin hali. Idan Allah ya baka sa'a ka ci jarabawarsa, Idan baka samu sa'a ba ka faɗi. Akwai lokacin da Allah ya jarabce ni da rashi. Kin gane rashi? Kin gane rashi ko in fassara miki? Rashi na rashin kuɗi. Kin fuskance ni? Ba ni da kuɗi. Gashi ina da larura a tattare da ni. Me larurar? Zan buɗe ta fibroids. Ina da ciwon fibroids, shine ake cewa ƙari na mahaifa ko da Hausa kenan. A lokacin ciwon nan ya sha ni, ya sha ni, dan ina son in gaya miki sis, hatta jinin jikina sai da ya ƙare, saura kaɗan ya rage min. Dan ina tafiya wallahi azimu zan faɗi, sai dai in nemi wani abu in riƙe. Kin gane? In nemi wani abu in riƙe, abun nan shine da zai iya ɗan taimaka min ba zan faɗi ba. Na buga, akwai mutane na da na sani da dama wanda ba 'yan fim ba ne, saboda ni ba zan ɓoye miki ba, ban taɓa buga ɗan fim waya in ce da Allah ina neman taimakon wani abu ba. Amma a wajen duniya ina da mutane na da dama da nake da su manya, masu aikin uniform, wanda ba aikin uniform ba. Akwai wanda na bubbuga musu saboda ina cikin wannan yanayi, ina ce musu da Allah ina so a taimaka min saboda in samu in ɗan fitar da wannan cutar da take jikina. Amma wal sai su ce za mu baki, Hajiya Fati, karki damu, lokaci kaza, lokaci kaza. To ina nan dai, shi kin san Allah ba yanda baya yi, ta addu'a. Kin san ita na faɗa miki addu'a makaman mumuni ce, kuma in mutum ya riƙe addu'a ba zai taɓa faɗuwa ba, ba zai taɓa taɓewa ba. Ina ta gaya ma Allah kullum, in je in yi addu'a ta sallah tsakar dare, in yi wannan, in yi wannan, in gaya ma Allah. Kawai wata ran sai dai na ce kai, da kuma tsoro a lokacin ina tsoron cire ciwon, saboda ana in aka cire mutum fibroids yana mutuwa, yana waye yana. Kawai at last dai na yanke shawara, na ce ni zan je ko ma ya dai in je in samu likitan da nake gani. Ina zuwa na samu likita, na ce mai dakta, ya ce na ce kaji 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 kaji, daman shi yake duba. Sai ya ce ai tuntuni nake cewa ki cire, tsoro ya hana ki. Sai na ce to ni yanzu kawai na yi zero man, zan cire. Sai ya ce to me matsala? Na ce ban da kuɗi. Ba ki da kuɗi? Na ce. Ya ce to wallahi Hajiya Fati, tun da kika zo ko ba ki da kuɗi sai na cire miki ciwon nan. Ya ce saboda ya riga ya girma a jikinki, kuma idan ba a cire shi ba zai iya zama miki, ya sunan, kansa, zai iya zama kansa, don haka a cire. Sai na ce to. Ya ce kawai ki zo ki cike komai da komai, zan cire miki. Na ce to shikenan. Bayan mun gama magana da shi, finally sai na tafi gida, sai na zauna, sai na ce ni ban taɓa kiran wani na ce masa ina da damuwa ba, amma bari in kira Ali. Ina kiran Ali sai na ce ma ya Ali, ya ce na'am kanwata. Sai na ce masa kaji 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 kaji. Sai ya ce kai, kamar Baballe ya taɓa bani wannan labarin cewa kina da ciwo a jikinki, amma kina son kin ki yadda a cire. Sai na ce wallahi Ali, amma yanzu kawai na yadda a cire. Sai na ce amma na je asibiti, gashi gashi ga kuɗin aikin. Sai ya ce min kina ina? Sai na ce ga ni a gida. Sai ya ce zo mu haɗu da ke a Yahaya Gusau. Ina zuwa sai na sami ya Ali. Ina sami ya Ali sai na gaya masa, saboda tsoron ba zan samu kuɗin ba, a cikin kashi biyu na kuɗin sai na gaya mai kashi ɗaya. Tsoro nake ji kar in faɗa in kasa samun kuɗin, kin gane ai. Kawai ina faɗa masa sai ya ce to ƙanwata, ba na account. Wallahi ban fita daga motarsa ba sai da ya tura min, kafin in fita ma na ji alert. Daga bani wannan kuɗin dare da ban zame ko ina ba sai gurin dakta. Ina zuwa na ce dakta, ga kuɗin aiki saura kaza. Sai ce ina kika samu kuɗi? Sai na ce hanyoyin Allah suna da yawa. Sai na ce amma Ali Nuhu ne ba. Kawai na gaya masa haka. Ya ce Ali Nuhu? Na ce i. Ali Nuhu? Na ce i. Ya ce alhamdulillahi. Wallahi ranar daga ba da kuɗin, ina jin da next kwana ɗaya da ba da kuɗin, ran Alhamis ya bani kuɗin, ran Friday aka siyo jini, sai da aka ƙara min jini leda uku. Duk jinin ma da aka je, irin jini na an ce babba ne, aka rasa samun. Yan uwana aka yi ta kira su zo, kowa aka gwada jininsa ba irin nawa. Sai da aka je aka sai jini leda uku, aka zo aka ƙara mini. Sannan the next day, ranar Saturday kenan, da safe, saboda na riga na sa zero, ko ma mutuwa ce ni kawai na kaddara lokaci na ne. Na tashi da safe da kaina na kai kaina asibiti aka cire min, kuma komai aka yi lafiya kalau wallahi, successfully, ban samu matsalar komai ba. To kin ga irin wannan alherin baka mantawa da shi a rayuwarka ta duniya. Wani hali ne kake ciki na rayuwarka ne fa kake neman mafita, akwai da dama da ka nema ba su yi maka ba, ka zo kai ɗaya lokaci ɗaya ka nemi wani ya maka. To yana daga cikin irin halin Ali Nuhu, wanda na san baya da shi ma a cikin duniyar fim ɗin akwai wanda zaka iya kira a haka Su maka. Amma for the first time dai shi na nema, kuma shi ya mun.
Kuma shi ya yi.
Kin ga da bai mun ba, maybe ba zan ƙara jaraba wani ba. Na haƙura daga nan.
Sosai.
To da kuma ya mun yanzu, ba mamakin ba fata ake ba. Yanzu ni ma dai alhamdulillahi, ba abin da zan ce, soyayya Annabi ta mun rana kuma tana kan mun rana. Yanzu mu ma alhamdulillahi duk wata hanya ta buɗe. Kuma muna wa Allah godiya, dama abin da muke nema kuma Allah ya bamu.
To alhamdulillah. To za mu je mu yi signing, amma kafin nan jama'a mun gode, Allah saka da alheri masu kallo. Salamu alaikum. Kin san idan aka zo nan za a sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa kin zo nan.
To masha Allah.
Bismillah.
Signing ɗina?
Eh. To, mun gode sosai, Big Sis. To za mu yi selfie. To na gode sosai.
Ni ma na gode.
Na gode. To jama'a, ina tura strike. Amma kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan ku yi sharing. Bana cirewa.